Daga wannan waje zuwa wannan waje, almuhajir, wata mai ƙaura daga nan ya koma nan. Bahaushe kuma ya ɗauki kalman daga nan ne sai ya lanƙwaya ta, sai ya ce almajiri. Wata mai wanda ya bar garinsu ya zo wani gari don ya nema ilimi, daga nan ma kila ya ƙara gaba. Ina fata an fahimta. To wannan kalma shi tana da alaƙa da Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad ya Tana da shi.
sallallahu alaihi wasallam.
Domin Alƙur'ani yana gaya mana: wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a. Wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahima. Alƙur'ani nan yana nuna mana wanda ya hijira saboda Allah, dan neman yardan Allah da neman yardan annabin Allah, zai samu abin da yake nema na duniya da lahira. Kuma duk wanda ya bar gidan shi dan hijira zuwa ga Allah, to ko da ya mutu akan hanya, wannan ya samu ladan shi, Allah zai cika sa masa, kuma Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Ka gani wannan?
Haka.
Sannan a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu iya samun hadisi daga cikin hadisin siha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shahararren hadisin nan, yana cewa: man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Manzo Allah yana cewa hijiran mutum, in mutum ya yi hijira dan Allah ne, to zai zamo ya samu lada domin Allah. In ko ya yi dan duniya ne, ko don wata mata ne wanda zai aure ta, to hijiran shi, ninyin hijiran shi zai koma based on yanda abin da ya nema.
Hijira domin sana'a.
Kaga wannan hijira a Qur'ani da sunna.
Haka.
Allah. To idan muka koma Annabi sallallahu alaihi wasallam, an aiko shi a garin Makka. Ya shekara 13 yana kira zuwa ga Allah. Yana gaya ma mutane: ya ku mutane, ku bauta ma Allah shi kaɗai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wannan ɗin nan za mu iya fahimta bayan shekara 13 nan, tun yana da'awa ga shi ga matansa, Allah ya ce: wa anzir ashirataka al-aqrabin, kai ma mutanen anguwanku wa ƴan uwanka wa'azi. Daga nan kuma aka zama litunzira ummul qura wa man hawlaha, ka yi shi ga mutanen unguwanku, garinku da kewayensu, har inda Allah ya ce: qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard. Ga yama duniya kai annabin Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda barna da ke cikin al'umman shi na zalunci da walakantar da ɗan adam da cin mutuncin ya mace da tozarta shi da komi duka ana yi. Amma manzo Allah ya zo musu da addinin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wanda duk wannan ɓaunan abin da zai kau da shi shine tauhidi da kaɗaita Allah a ibada da bauta ma Allah shi kaɗai, ba a tara shi da wani abu ba. Manzo Allah ya samu jafa'i, an mishi duk wani nau'in abu da kake zaton rashin mutunci ne an yi ma manzon Allah. An ce mishi majnun, an ce mishi sahir, an ce mishi kahin, an jefe shi da hauka, bokanci, mai ɗayan sihiri, ba abin da ba a faɗa ba. Ba manzo Allah ya yi haƙuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda me? Ya nuna mana duk duniya addini da imani su suka fi komi. Sai ya zaɓe su. Aka yi ma sahabban shi, aka ƙwace dukiyarsu, bal an taɓa tsare su a Shebi Abi Talib ma, sai da suka taɓa cin ganyen itacen da ɗan adam bai taɓa ci ba saboda tsaban tsananin wuya. Kuma ƴan manyan gida, manzo Allah ɗan gidan Banu Hashim, a sharafin Quraish, a Quraishawa ma ba irin shi, amma ake masa haka. Mabiyansa su ma haka suke, aka yi musu haka. Duk wannan sun nuna maka sun bar dangantaka, sun bar duniya, sun bar girman da ake ba su, sun bar komi, sun koma ga Allah.
Allahu akbar.
Daman Allah yana gaya mana: man kana yuridu izzata lillahi al-izzatu jami'a. Wanda ke neman girma, to zai samu girma ne a wajen Allah gaba ɗaya. Allah. Duk suka gama wannan, sai aka zo aka shirya aka yi musu makirci. Abu mafi muni shine mene? Alqur'ani yana gaya mana cikin Suratul Anfal: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Ka tuna ya Rasulullah, yayin da kafirai suka kewaye gidanka suna maka makirci, sai suna cewa ko dai mu bashi, ko mu kashe shi, ko mu fita da shi. Kaga koran shi, ko mu kore shi a gari, sai suka daidaita shi da kisa saboda tsananin ukuban da ke ciki. In aka kore ka a garinka, aka kore ka a ƙasanka, to ina za ka? Duk inda za ka je na wani ne.
Amma haka aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyayen shi su ne jagorori a garin Madina, a sahabban shi mutanen kirki da wane ne, bayan cin mutunci da ƙwace dukiya. Duka wannan yana nuna maka da dukiya da wani abu da girma da komi ba komi ba ne in dai aka ce maka ga imani. Sai suka zaɓi imani da Allah, suka zaɓi su taimaka ma addinin Allah, suka zaɓi su sami yardan Allah, sai suka yi suka fita. To babban darasi nan, Malam Abu Nusai, yayin da sayyidina Rasulullah ya fita garin Madina, Abdullahi dan Abbas ya ce haka ya waigo ya kalle ta. Da ya waigo haka ya kalli garin Madina, sai ya ce mata ne: la'anti ahabbu biladillahi ilayya walaula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajtu fiki. Bai duk duniya, manzo Allah ya ce, na rantse da girman Allah, duk duniya ba garin da nake so kamar Makka. Kaji. Sannan baicin al'umman ku su suka matsa, duk cutar wanda za su yi min ba zan iya fita cikin ta ba, amma baicin su suka fitar da ni da ban fita ba. To a nan a duniya aka yi naƙudan haihuwan san ƙasa. Duk mutumin da zai kishin ƙasan shi ba mutum ba ne. Kaga manzo Allah abin da ya faɗa. To yanzu misali, yanzu kaga yadda ya nuna ƙasan shi ne, an kore shi a ciki, an cutar da shi, an azabtar da shi, amma duk da haka ya ce na fi son ki fiye da kowa. Sannan bai can ma duk da azabtarwan sun kore ni ba zan fita ciki ba. Yanzu dan Allah muna samun irin wannan a zukatanmu? Ana mai da 'yan Najeriya da irin wannan tunanin? Kaga ba a mai Ba za a samu ba, malam, ba za a samu ba.
samu wannan matsalolin ba. Wallahi ba a samu.
Yanzu misali mutumin Najeriya zaka ga mu ga mu muna zaune, idan aka ce da matsaloli iya matsaloli, me ya kamata? Ya kamata ne mu shagalta da menene wajibin mu. Wajibin ka, Malam Abba, ka zama gogaggen ɗan jarida wanda kake samar mana al'umma wayewa da ci gaba. Ni kuma menene wajibina? Ni a matsayina na ɗalibi in ƙara karatu don in nuna ma mutane musulunci addini ne na ƙwarai, mu yaɗa shi. Kaga kai kana da wajibi, ni ma ina da wajibi. To kowa sai ya ba kai ka bar naka ka zo nawa, ni ma in bar nawa in koma naka. To ta ina ba za matsalar za ta samu ba? Ba kaga kai baka kishin ƙasar ta nan, ni ma ba na yi, sai komi ya koma ya lalace. To don haka wannan a wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas, manzo Allah ya dasa ma al'umman shi kishin ƙasansu da son ƙasansu. Kenan duk mutumin da muka gan shi ɗan Najeriya ya tsine ma Najeriya, ya tsine ma shugabanninta, ya tsine ma rayuwarta, to wannan ba bai san Annabi Muhammad ba, ba bai koyi da Annabi Muhammad. Manzo Allah bai tsine ma Makka ba. Makka ko duk abu na rashin mutunci sun masa. Sannan sun kore shi a ciki, sun masa wannan, mahaifansa ne, amma bai taɓa yin mata mummunan addu'a. Don haka ba daidai ba ne zagin ƙasa da tsine ma shugabanni da wane ne. Daga cikin salafus salih akwai wani babban bawan Allah ana ce mai Fudayl bin Iyad. Fudayl bin Iyad yana cewa law kana indi da'watun mustajaba la ja'altuha ala al-imam. Babban bawan Allah ne mai ƙoƙari, amma cewa da ina da ibadan da ina cewa ya Rab, zai ce labbaika ya Fudayl. Ina cewa ya Ubangiji, zai ce yawwa, bari in amsa maka ya Fudayl. Ya ce ba zan roƙe shi komai ba, zan dinga roƙon ma shugabanni shari'a ne. Allah mene dalili? Allah ya mala ya ce suna shari'a, al'umma ta gama matsala.
Ƙwarai kuwa.
To kaga yadda salafus salih suke.
Ƙwarai ƙwarai.
Sannan Imam al-Barbahari yake cewa ai daga ciki in kana neman ka ga daga cikin alaman mutumin kirki daga cikin malaman Ahlus sunna, zaka gan shi har a mambari ma addu'a yake ma shugaba. To kaga ina muka bar su muka kama wannan zage-zage, mun zama da mu da 'yan tasha kusan ɗaya. Don haka ba daidai ba ne zagin shugabanni da zagin ƙasa. Ba za ka san ni'iman ƙasa ba sai ka barta. Duk wanda yake ganin wai shi ƙasa ba komi ba ne, wallahi ba Wallahi akar makallahu, duk yanda kake ganin Najeriya, duk wanda ka batta da wani 'yan watanni koya ne, sai ka duk inda kake sai ka ji cewa dawowa ƙasar nan ya fi komi.
ne.
Ƙwarai kuwa ya fi komi. Ina kake da alhazawan da wasu suna Madina ne, garin Annabi Muhammad.
Ƙwarai, sallallahu alaihi wasallam.
Garin da Jibril ya zauna ya ta sakawo wahayi. Amma da an gama aikin haji, ina alhaji yake?
Gida.
Wani alhajin har da kuka, Koma da ni gida.
Gida.
Me yasa? Saboda wannan ne masa nan ya fi ko ina. Da haka yana daga cikin kuskure ka faɗi magana ka ce wai ai kai ga wani gari ya fi maka nan. La, Wannan ya nuna ba gidaje da kiki ne wannan wanda ya faɗi wannan. Yau kila wani ya ce, ah, to ai garin Makka kaza. A in kana maganan Makka, sai mu ce a maganan haramin Makki da haramin Madani. In muka ce a haramin Makka da Madina, a ba wannan. Amma misali ga garuruwan, shauran garuruwan da ke ciki, wa ya nizamta maka sanin?
Babu.
Bashi. Ina ba ta fahimta. To ya kamata mu so ƙasar mu mai kishi. Kuma alaman kishin ka kayi abin da duk abin da aka san ka da shi. Malam, in kai ne wankin takalmi ne, to ka zamo kafi kowa ƙwarewa a nan. Idan kai ya zama na kai sana'anka tela ne, to ka zama gogaggen tela mai kuma cika alkawari. In ya zama kai malami ne, kai karatu mai zurfi. Wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, wallahi matsalan al'umma zai ɗauki. Na fata an bayyana. Ka ji wannan kenan. To kaga wannan manzo Allah abin da ya dasa mana kenan. Kenan ya wajaba ga mu al'ummar musulmi, musamman abin ban tausayi, malam Abu Musaiba, mu matasa. A irin kimanin lissafin masu lissafi suna cewa a jihar Kaduna kaɗai ana da fa matasa tsakanin mace da namiji iri na ana da kimanin mutum miliyan 5 da wani abu. Wasu malaman ma cewa suke ya wuce a wannan adadin. To yanzu dan Allah da za mu samu mutum miliyan 1 a jihar Kaduna, a zamanin aikin raya jihar Kaduna za mu yi ba ji ba gani. A ce ga wasu guda 50 a Zaria, guda a raba ma jihohi local government ɗinmu 23. Me kake tunani a wani lokaci?
Sauran jama'a Sauran saurare sun Duka an gyara ƙwarai da gaske, malam.
Za su ɗauka, kuma za mu canza tarihin al'umma. To ya kamata don Allah mu rinka kishi, mu sanya kai ko ba komi, aƙalla ka zamo daga cikin kishinka ka zamo mai makasanka addu'a. Kuma kai baka laifi, baka yadda kuma ka haɗa kai da mai laifi ba, baka kuma goyi bayan ai laifi ba. Kaga wannan ya zamo ɗan ƙasa na gari kenan, irin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma wannan mahaifan nasa. Idan muka je gaba, za mu je Madina, inda aka samu daula islamiyya. Amma kafin nan za mu samu wani babban gudunmawa da mata suka taka a musulunci wanda maza ba su yi ba. Lokacin da manzo Allah ya fita daga Madina, daga Makka zai je Madina, ya nemi wanda zai fita da shi, aka ce sai an biya. Sai na Abubakar ya je ɗauko kuɗin shi gaba ɗaya. Mahaifinsa idan shi ya makance, ya ce, kai Abubakar, zo, me ka ɗauko? Na san ka in dai aka ce lamarin Muhammadu ne, za ka iya kwashe komi za ka kai.
Allahu akbar.
Ya ce menene? Ya ce a za mu kai abin da za a ba mu wanda jagora ne.
Ƙara musu yarda.
Sai ya ce to samun a nan in gani. Sai ɗan shi Nana Asma, Allah ya ƙara mata yarda, sahabiya, sai ta ɗauki dutse mai nauyi sai ta sa a cikin tasa, sai ta miƙa ma kakan. Da ya riƙe sai ya ce to la ba asa, wannan za ka iya makanka. Domin da ya fara masa yana Abubakar tambayan ba ka bar musu, ya ce na bar musu Allah da manzansa.
Allahu akbar.
To kaga wannan ya inda zaka fahimci gudunmuwan ya mace, jimin ya mace budurwa matashiya da ta fahimci to tunda kai tsohon nan dai gashi wannan kakan namu, to bari mu maka dubar baro mu taimaki addinin Allah da kai kai ma kanka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kaga gudunmuwan ya mace, ƙarfafa wa akan infaki saboda Allah.
Sosai sosai sosai.
Na fata an fahimta.
Na'am, akramakallah.
Allah daga nan ya zamana manzo Allah sun fita, mai jagoranci Khafir, muna ce mishi Madugu, ya zo ya jagora. Suka je suka hau kogo inda suka je suka ɓuya, suka zauna a cikin gari Hira. Abin da zai baka mamaki a wannan gari Hira, tafiya ne akan dutse mai nisa, da ƙyar ake hawa, amma duk inda aka ɗauko abinci za a kai musu, Nana Asma da kanta take ɗauka ta hau wannan ƙololuwan dutsen ta je ta kai musu, sannan ta koro tumaki ta zo ta ba su nono su sha. Sannan idan ta tafi sai ta koro tumaki a bayanta, tafin kafanta duk sai tumakin su tattaka ta inda ba za a gane Tsawon lokaci haka take yi.
Ba za a gane.
Shi yasa tarihi ke kiranta zatu nitaqain, domin lokacin da aka dafa aka ɗaura kaya na sai na Rasulullah za a tafi, aka rasa yadda za a yi hijabinta, wani ƙaunin aka ce ta sai ta yaga shi, ta ce ya Rasulullah, ba zan ɗaure muku da wannan. To hakan da ta yi ta yaga, sai manzo Allah ya ce mata amma dai ke zatu nitaqaini ne, kina da sutura a nan duniya kuma Allah zai miki a lahira. Na fata an fahimta. Kaga abin lura a nan, duba 'yan mata yadda suke gudunmuwa wajen ɗaukaka addinin Allah, duba gudunmuwan mata. Haka ta dunga yi kololuwa. Yanzu in aka ije ne da ni da kai a ce mu hau dutsen, ba za mu iya ba. Amma a matan da fa haka ta dinga, ta hau wannan dutsen ta sauko, ta hau ta sauko, haka ta dunga musu tsawon lokaci. Haka nan in muka koma zuwa garin Madina, Manzo Allah ya isa garin Madina, ya sauka a gidan babban sahabi, ana ce mishi Abu Ayyub al-Ansari. Ya girmama manzon Allah iya girmamawa, mutanen Madina sun girmama shi iya girmamawa. Amma akwai kissan da ake faɗi a nan wai Abu Ayyub al-Ansari ya yi ƙoƙari ya ma manzon Allah walima, bai da abin da zai yi sai yanka ɗan shi. Wannan Isra'iliyat ne, bai inganta ba. Domin manzon Allah rahma ne. Imamu Ahmad yana, Imamu Hakim yana ruwaito a cikin Mustadrak nashi, manzon Allah yana cewa: "Ya ayyuhan nasu, innama ana rahmatul muhda." Ya ku mutane, ni rahama ne da Allah ya kwararo mahalittan Allah. To ya zai zamo azaba kuma ga yara ƙanana, wanda yara in suka ga manzon Allah rawan jiki suke saboda sun ga rahama? Bal dabban fa in dabba in tana, in manzon Allah yana gida, in yana gida ba sa iya kuka, shiru suke yi. In ka ji suna koke koke, to manzon Allah ya fita gida. To ya za a yi kuma ya zamo haka? To da ya je garin Madina ya samu girmamawa da komi, amma wani abu kuma shi kuma izina ga mawadata da shugabanni da jagorori. Malam Abu Nusaiba, manzo Allah ya je lokacin da a Makka duk jagorori sun zamo ƙarƙashin shi, kowa da kowa, babu wani mai ƙarfin fawa irin na Sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Amma abin ban mamaki, a wannan hijirar manzo Allah bayi da ko ɗaki nashi na kanshi. Da ya zo zai samu, ya samu fili, tsohuwar makabarta ce daɗaɗɗiya. Ya zo ya ce yana so ya gina masallaci a nan. Sai suna mamaki, ba gida ba? Za Allah ya ce a nawa ne ne aka je aka kira wanda za su siyar, na wasu marayu ne guda biyu. Da suka zo za su siyar, shikenan manzo Allah ya ce nawa ne, suka faɗi adadin dirhamin. Aka faɗi adadin dirhamin, sai shi wanda kawunsu da ke jagoranci ya ce, "Manzo Allah, za ku sayi?" Suka ce, "Ai mun baka ne ya Rasulullah." Manzo Allah bai karɓa hadiyya daga marayu ba, duk da yana karɓan kyauta, amma bai karɓa daga marayu. Sai ce, "Allah ya ƙara muku albarka, amma dai ba kyauta za ku bayar ba." Sai na Abubakar yana ji sai ya wo sai ya biya kuɗin wannan wajen. Sai aka sara dabinan da komi da komi, sai ya gina masallaci. Abin ban mamaki, wanda ya zama shugaba, jagora, mai ƙarfin fawa, dukiya duniya ta zo a hannun shi. Kaga can an gama wahala a Makka shekara 13 ana a marhalatin da'awa, yanzu kuma ta zama daula. Da'awa ta zama daula.
Kwarai ƙwarai.
Ina fata an To amma duk a nan abin ban mamaki, manzo Allah bai nemi ya tara duniya ba, bai gina gida ba, ballantana ya irin naku ya koma saman dutse ya gida a saman dutse, duk inda ka bullo a garin shi na shi zaka fara.
Haka yake akan. Haka ne.
Kaga ba haka ake.
Haka yake.
A sai ya fara tunanin al'ummansa tukunna. Manzo Allah sai ya nemi masallaci. Kaga masallacin nan mawadaci zai zo, almajiri zai zo, mabukaci zai zo, wanda ke neman mabukaci zai zo, kowa da kowa. Manzo Allah sai ya tara su. Kaga wannan akwai hikima.
Akwai hikima ƙwarai ƙwarai.
Kenan ya kuma wadata, ba burgewa bane, ba morewa bane. Ku ci ku kaɗai, ku sha ku kaɗai, kashin shi za ku yi. Amma yaƙin da kuka yi alkhairi, kuka miƙa shi ga al'umma, kuka taimaki al'umma, kuka taimaki addinin Allah da ƙasanmu, Allah ba zai taɓa gusar da tarihinku da kyakkyawan ɗabi'o'inku da alkhairanku a idan al'umma ba ila yawmil qiyamati. Wannan shi ne abin da manzo Allah ya Kuma abin da ya kamata mawadata su kula ke.
Ba shakka. Sosai malam.
Ina fata an fahimta. Sannan ya kai ma'aikacin gwamnati wanda kana karɓan albashi da wane ne, kana jiran fansho da gratuity su zo. Kaga inda ake amfani da lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da dama. Duk lokacin da yana jagora, ba gina kanshi ya dame shi ba, gina al'umman shi ya dame shi. Manzo Allah in gudunmuwa ya zo zai ɗauka ya ga waye fi buƙata ya bashi, waye zo fi buƙata ya bashi. Ba mu san ya ɗauki wani abu ya gina mazumuncin shi kafin almajirin shi, ɗalibin shi mabukaci ba. Ba a san wannan ba. To me yake samun mutanen ƙasar mu yanzu? Malam Abu Nusaiba, an yi EFCC, an yi CP, menene ga sunan, an yi wane ne, amma haka zaka ga an je an ɗauko mutum tsamo tsamo, an baka amana, ka kinkima rantsuwa da Ƙur'ani, wani ya kinkima da Bible, sannan duka duka haka zaka ga an ɗauko shi, wani ya samu naira billions of naira.
Malam, abin ma ya wuce hankali.
Daga shi Sai matan shi, sai ɗan karen shi. Gashi can yana can wajen, me za ka yi da shi?
Me za ka yi da shi, akramakallah?
Me za ka yi da shi? Ka koma ƙarshen ka, tarihin ka ya zama a jujin tarihi. Ka taimaki al'umma, ka taimaki ƙasanka, ka taimaki addinin Allah, ka taimaki bayan Allah, ka ga yadda Allah zai rubuta sunanka da soyayyanka a zukatan al'umman ƙasanka. Misali malam, kullum abin da ke bani takaici da wannan, mu a matsayin mutum muna 'yan yara, mun fara karatu tun wajen 1980, amma abin da zaka kullum in aka ce mutumin ƙwarai a ƙasar nan, sai a ce Ahmadu Bello Sardauna, Abubakar Tafawa Balewa, sai irin su waɗanda zaka ji an faɗe su a bayan. To wai me yasa, yaya al'ummar da ba su da ilimi da wayewa da kuɗi irin na da suka iya samar da irin waɗannan bayan Allah da tarbiyyarsu?
Shine malam.
Ba girman ilimi, me yasa na yanzu ba sa iyawa?
Ba sa iyawa.
Sai corruption na tashin hankali, rashawa ta yi ragarga da ƙasar namu, shugaba mai rashawa, mataimaki mai rashawa, to ta ina ɗan talakan ƙasa ma ba zai zama ba?
Kuma malam, ilimin da suka yi, ilimin da nan ɗin yau da yanzu suke da shi, a wancan lokacin babu wannan ilimin.
Ba shi malam, ba shi. Kuma abin da zai baka mamaki, duk ga 'yan bokon mu da masu menene, har yanzu inda za a zo a sa maka turancin waɗancan bayan Allah, ka ɗauko profesoshin yanzu ka ijiye su, malam Abu ba, wallahi za ka ga su Sardauna da ke da qualification na diploma kwata-kwata ba za ka haɗa su ba. Malam, suna magana slangs yadda ka san bature, amma na yanzu ko yana kwatance, duk ga mother interference a ciki.
Wallahi tallahi malam, ƙwarai da gaske.
To kaga ashe su kai aiki ne iya, ba wai girman kwalin ba ne shi, Allah yana buƙatan aiki. Qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. To ya kamata mu koya daga hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa al'ummar musulmi, gobe take sabon shekara a musulunci. Me ya kamata mu yi makan mu hisabi? A bara me muka yi na biyayya ga Allah? Me muka yi na kusuri mu gyara? Wannan ƙasar namu ya take a bara? Ya ya kamata mu fuskance ta a yau? Wani irin gudunmuwa za mu bata? Mu ne matasa, mu ne ƙasa. Waɗancan sun kau, mu ma za a wayi gari wanda ba mu ne matasa ba, za mu kau. Ƙasar nan kuma za ta wanzu ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Ya kamata a matsayinka na ɗan Najeriya musulmi da wanda ma ba musulmi ba, ka ga wai me kai ma al'umma. Jihar nan na Kaduna namu ne, duk wanda ya zo zai tafi. Mu ma mun zo ne mun gada. To haka za mu tafi mu bata, amma kafin ka tafi me kai mata? Na fata an fahimta. Ya kamata gaskiya mu rinka yin kanmu irin wa'annan tambayoyin. Me yasa mu addinin musulunci ba gidaje ba ne? Shi yasa in muka zauna sai mu dinga maka filla filla, ka ji abubuwa, ka rinka ganin an karanta a public admin. La, malaman public admin ne suka karanta addini, addinin Allah suka karanta suka gano haka. Ina fata an fahimta. Ka duba Rihilat na Ibn Battuta, ka duba Ibn Khaldun cikin muqaddima tasa, kaga yadda ake tsarin gwamnati da yadda ake tafi da ita, da abin da ke sa ta ci nasara da abin da ke sa ta faɗi. Ina fata an fahimta. To ya kamata matasa mu yi amfani da irin wannan. La abu na gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, kulla soyayya da abota. Ya kama mutumin Madina ya haɗa shi da na Makka, ya kama mutumin Makka ya haɗa da na Madina, ɗan Madina da ɗan Madina ma wanda ba waje ɗaya suke zaune ba, ya ɗauko wannan ya haɗa da wannan, ya ɗauko wannan ya haɗa. Allah, sai na Rasulullah ya kama sai na Abdullahi Abubakar ne Siddiq ya haɗa shi da Abdullahi ibn Rabi'a. Abdullahi ɗan Rabi'a abotansa ta yi ƙarfi da sai na Abubakar Siddiq har inda ya yi wafati, sai ya wasiya, ‘'ya'yana na ba sai na Abubakar. Yana khalifan musulmi. Wata rana wani sahabi ya shiga wajen shi, sai ya gan shi ya ɗauki wata yarinya ƙarama yana ta mata wasa yana haka. Sai ɗaya daga cikin wanda suka zai ce, "Ya khalifata Rasulillah, wannan yanka ne take shagaltar da kai haka?" Sai ya ce, "Kai, ai ibnatu man kana khairan li, wannan yar wanda ya fi ni daraja ne har a gun Allah." Sai na Abubakar fa afdalu man qala la ilaha illallah ba'da Rasulillah. Duk al'ummar la ilaha illallah bayan Annabi Muhammad babu wanda ya kai Abubakar na Siddiq, amma saboda tawadu ya fifita abokin shi. Me yasa? Ya ce ya je Badar, ya yi kaza, yi kaza, yi kaza. Ya ce to kai kuma kai ne khalifan Annabi Muhammad, amma duk da haka bai sanya shi ai alfahari ba. Kaga har bayan wafatin shi, abotan da manzon Allah ya kulla musu da soyayya tana nan har bayan wafatin Annabi da wafatin shi kuma wancan Mutumin Madina. Sai na Abdurrahman bin Auf, manzo Allah ya kulla mishi aboka, shi kuma da Sa'ad bin Zurara. Abin ban mamaki, shi wancan ɗan kasuwa ne, yana kiran shi ya ce, "Zo mu je, ga gidana nan in raba maka, ɗauki kaza, mata na ga su nan, wanda kake so in sake ta ta idda ka aura kaza." Haka duk ya gama haka, sai na Abdurrahman bin Auf ya ce, "Allah ya saka maka da alkhairi, amma dullani ala suq, ka kai ni kasuwa, nan ne nake so in je in wannan." Ya kai shi kasuwa, ya fara kasuwanci, sai da ya zama duk sahabban Annabi Muhammad ba mai dukiya irin shi da sai na Usman. Ina fata an fahimta. Haka suka taimaki junansu, suka taimaki makwabtaka, ba a gaba ɗaya musulunci ya fi bal Alƙur'ani da ya dinga sauka ana maganar makwabci, sai da mutanen Madina suka zamo in za su mutu sai su ce har a gado ma a raba da wani, a raba da wani. Sai da ayan Ƙur'ani ya sauka, wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, sannan aka daina gado ga makwabci da aboki, da aboki da aboki. Na fata an fahimta. To kaga irin wannan, manzo Allah ya gina masallaci, ya gina soyayya, ya sanya shi a tsakanin al'umma. Kai ɗan kasuwa ka taimaki wanda ba wannan ba, wannan wanda ya san kaza ya taimaki wannan, wanda ya san kaza ya taimaki wannan. Wannan still yana jawo hankalin mai jagorori. Kamata yi kada ku rinka cewa za ku dogara da abin da za ku ɗauka ku ba mutane. Da yawa 'yan siyasan wasu sai ga kawai sai dai su ɗauki abu kaza su bayar. La, guma ku tara su, ku ƙulla su, ku ƙulla musu alaƙa ta yadda za su iya alaƙa da junansu. Wannan ya siya, wannan ya siya, wannan akwai mar kaza, wannan akwai mar kaza. Duk da akwai 'yan siyasan mu da ke cikin Zaria wanda babu laifi, muna yaba musu akan yadda suke ƙoƙarin wajen tara matasa da mata a koya musu sana'o'i daban-daban irin wannan. Na fata an fahimta. To wannan duka yana daga ciki. Abu na gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a wannan hijira nasa mai albarka shine mai samar da dokoki da ƙa'idoji na jagoranci. Watan malaman hadisi suna ce mishi wannan sahifatu ahli Madina ko wasiqatu ahli Madina. Kuma malamai sun ta kaiwa da dawowa, amma da yawa malaman da suka ruwaito da isnadi ma akan wannan. Ita wannan sahifa yarjejeniya ne. Me yasa yarjejeniya ta zaman lafiya? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, kaga ya zo ya samu akwai nasaran Banu Najran, ya samu Ausu da Khazraj, ya samu kaza. Birnin Madina cike yake da mutane daban-daban daban wanda kuma ba addinin shi suke yi ba. Manzo Allah bai tilasta musu sai sun addini ba, domin shi aqidan musulunci tu'radu wala tufrad, tallatawa ake ba tilastawa ake yi. Ina fata an fahimta. To wannan bawan Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya sanya aka yarjejeniya, aka kira duk wanda ba musulmi ba, al'umman wanda ba musulmi ba, mu zauna mu yarjejeniya, mu rubuta ka'idoji na zaman takewa da wanda in mutum ya saba ga hukuncin shi, mu tsara garin Madina. Ba za mu yaƙi junanmu ba, ba za mu bari a yaƙe ta ba, ba za mu bari a yaƙi ɗan uwanmu ba, ba za mu bari a cika a zo a lalata mana kasuwancin mu da komi da komi. Duk suka yadda aka yi rubuta wannan. A yanzu malaman international relationship sun da malaman law suna kiran wannan abin da manzo Allah yi shine rubuta constitution. Constitution na irin wanda muke da shi a Nigeria, kila a ce maka constitution din 1999 misali. Ina fata an bayyana. Kaga abin lura ana Malam Abu Nusaiba, da yawa wasu samarin ana buga kwakwalensu, ai menene, duk wanda bai in ba Qur'ani ba, ba za a yi amfani da constitution ba. Waye ce maka? Duk imanin ka ka kai sahabban Annabi ne? Kai ka kai kan Annabi sallallahu alaihi wasallam? To lokacin da Jibril ke saukan mishi da wahayi na Alqur'ani, a lokacin kuma ya ce a je a rubuta wancan takarda na zamantakewa. Haka constitution ɗin ke. Na fata an fahimta. Kuma abin ban mamaki, dan kai da kake cewa ba za mu zauna wai ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ba. In aka ce ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, ƙasar Najeriya, amma al'ummar Najeriya na 'yan Najeriya ne. Amma kowa ya san gidajensu. Musulmi musulmi ne, Kirista Kirista ne, ko Pagan pagan ne, ba a hana mu'amala ba. Za mu haɗu da su a makaranta, za mu haɗu da su a ofisoshi, moto, kasuwa, ina ne. To dan me za a ce ba za a zauna lafiya? Ina fata an fahimta. To abin ban mamaki daga cikin da za mu koya daga cikin hijiran Annabi Muhammad, a cikin wannan bundu ɗin shi na wannan constitution ɗin, manzo Allah cewa yayi Yahudu bani Auf wal muslimuna umma. Haka manzo Allah ya faɗa. Da Yahudawan Banu Auf da musulmai al'umma ɗaya. To kai da kake cewa ba za a ce, ballantana mu da kiristocin garinmu da wane da sauransu. Kaga akwai rashin wayewa. Domin ba wai mutum ya ce maka yayi karatu ya ga a'a. Is musulunci yanzu muna buƙatan wanda ya san musulunci yana da kuma wayewa na addini. Ba gidaje ba. Ka zo kai ta ihu kana wannan wa man lam yahkum bima anzalallahu, da yawa sai ka wa ulai humul kafirun humul fasiqun hum Allah. To ko da ba mu wannan ayan ba za ka sauke shi akan malaman ba. Da yawa wasu suna amfani da wannan a kafirta mana alƙalai, lauyoyinmu a kafirta su, a kafirta gwamnati, a la ba dace ba.
Bai dace ba.
Saboda inda zaka koma ayoyin shi, bal Imamu Tabari daga cikin abubuwan da ke ruwaito ya ce akwai malaman da suka ce wannan ayoyin suna magana ne akan addinin Yahudawa, ba da mu ake amfani ake magana. Ina fata an fahimta. Ina fata an fahimta. Kuma an taɓa tambayar Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, wai me ake nufi da wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun? Duk wanda bai hukunci da Qur'ani ba ya zama kafiri. Ya ce a'a, faman i'taqada, faman hakama wa ataqada, shine wannan hukunci. Watan wanda ya hukunci, ka gane malam Abu Nusaiba, ya ɗauki musulmin da ya ɗauki constitution, ya karanta constitution, ya ce ya yi imani da abin da constitution ɗin nan ya yi hukunci da shi, kuma ya ce ya yarda wannan constitution ɗin ya fi Ƙur'ani, to shine fa ula'ika humul kafirun. Amma mujarradin musulmi, dan musulmi ya je ya karanta shari'a law, ya samu aiki a Upper Shari'a Court, ko ya je Court of Appeal, ko yi kaza, kawai ya ɗauki constitution ya karanta ya dawo, da za ka ce mishi, do Allah, constitution ɗin Najeriya da kake aiki da shi, do Allah ya kai maka kiman littafin Izziya a mazhabin Imam Malik? Zai ce maka wallahi fallan Izziya ma ya fi shi.
Ƙwarai ba.
Rubutun John da aike da wane ne da Ɗanladi da wani da wa'innan da Justina. Ina fata an bayyana.
Haka aka nan kallon.
Ka gani? To kaga yanzu babu dalili dan alƙali musulmi ya zo ya karanta law, ilimin zamani, ya karanta constitution, ya hukunci, ba za ka ce mishi ya zama ba musulmi ba. Kuskure ne, ka jahilci addinin Allah. Na fata an bayyana. Haka nan lauyan mu da ya zo ya karanto wannan, ya ce a yi hukunci, ba za ka ce mishi ba, saboda za mu damar tambayi lauyan nan, da Allah kafi shin da constitution din Najeriya da Qur'ani kana faɗi, zai ce ka raina mishi hankali. Kila ma ya ce ya shigar da kai ƙara. Ka fahimta?
Ba shakka.
Ballantana ma ka ce mishi wai wanne ya fi wani. Don haka a daina amfani da irin waɗannan ayoyin a kafirta mana al'ummar mu, alƙalai, a kafirta lauyoyi, a kafirta wanda ba su ji ba ba su gani ba, ba daidai ba ne. Na fata an fahimta. Duk daga ina muka koya? Daga hijiran Annabi Muhammad aka samu wannan. Sannan Annabi sallallahu alaihi ya girmama ɗan adam, ya nuna ɗan adam duka ɗan adam ɗin nan yana da haƙƙin rayuwa kamar yadda kowa yake rayuwa. Yadda musulmi zai rayu haka zai wanda ba musulmi ba zai rayu. Bal mu kiyaye rayuwar wanda ba musulmi ba ma wajibi ne akan mu, matukan sun yadda mu zauna lafiya. Alqur'ani ya ce wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Ka gani? Haka nan ma bai jayayya da su ma da zai bata soyayya. Alqur'ani ya hana mu, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Ina fata mun fahimta. To ina ganin dai wannan daga cikin abubuwan da zamu yi wannan.
Na'am. Jama'a masu kallo da saurare, kuna kallon mu ne daga wannan gidan talabijin namu mai albarka, wato tashar NTA Zaria. Bisa al'adan wannan shiri, akan kira domin ƙarin bayani ko tambaya. Namban ku ita ce 08179945490, 08179945490. Na'am, akramakallahu. Malam ya gangaro wato abin da ya shafi tun daga kan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa tsare-tsarensa, da yadda ya kasance tare da wato sahabbansa, da yadda ya rayuwa da su, da yadda ya haɗa wato cikakken halaƙa tsakanin shi wato da sahabbansa, Soyayya da jin kai da yadda har auratayya ya kasance tsakaninsu. Alhamdulillahi, malam insha Allahu zai ci gaba daga inda ya tamna ana bakan kalmar.
To wannan irin abubuwa ne da ya kamata musulmi mu ɗauka daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nuna mana ƙiman ɗan adam. Ran ɗan adam yana da matuƙan kima a Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani ya ce annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ard fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Duk wanda ya kashe rai bai ji ba bai gani ba, ko kuma ya kawo barna na rushe-rushe a gari ba ji ba gani, to zunubin shi kamar ya kashe al'umman doron duniya ne. Haka nan wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Wanda ya raya ta rai ƙwaya ɗaya ka cece ta ta rayu, kamar ka raya al'umman duniya. Kaga a nan al'umman musulmi ba a ce ran musulmi ba, ran dukkan ɗan adam. Don haka ba daidai ba ne irin abubuwan da muke samu, ai kidnapping, ai bandit, ai IPOB, ai wane ne, duka waɗannan abubuwa ne wanda yana rusa ƙasa, yana rusa darajar ƙiman al'umma da garuruwansu da arzikinsu da komi nasu da tarihinsu. Al'umman da suke mana wannan, especially wanda suke mana bandit, wanda suke mana wannan, al'umma ne wanda abin ban tausayi, tarihinsu ne suke rusa shi, suna lalata shi kwata-kwata, wanda kuma tarihi sai ya rubuta su da irin wannan. Wanda da suna da mutunci da kunya da duk wani abu da zaka faɗi, in aka ga mutum ya cika yi za a ce kai ka ce wani ne. To amma waɗannan al'umma su zo su zama ƙalubale ga rayuwa. Mene dalili? Mu ba a bar mu mun rayu ba. To wai hana ka ka rayu? Wai hana ka ka zo ka shigo ciki? Wasu daga cikin ku da suke zuwa su rayu, wai hana su? Musuluncin nan ya hana ku ne? Kuma ka ga mutum abin ban tausayi ya ta yin waɗannan abubuwan kuma yana tunanin wai shi musulmi ne. La, musulunci ya nesanta daga gare ka kwata-kwata, domin bai yarda da zubar da jini ba, bai yarda da zalunci ba. Yanzu fi sabilillahi an jefa cikin arewacin Najeriya, especially mu ce arewa maso kudu, misali North West, tun kada in ka ɗauka daga Kebbi, Sokoto, Zamfara, Jigawa, Kano, Kaduna, Katsina, waɗannan Hausa land, an jefa mu cikin tsananin abu mai wuya. Nomanmu ya gagara, kasuwancinmu yana neman ya gagara, komi mu'amala ya gagara, kana kan gida ba tsaro, kana kan hanya ba tsaro, kana saboda kawai cewa ko an yi muku ba daidai ba. Ai ko an yi maka ba daidai ba, algafti malam, kana da dama da hanyoyi da ya kamata. Menene aka yi muka ba daidai ba? Fito kai ma ka yi irin yadda za ka zo ka faɗa, dole a saurare ka. Abin da ya fi kamata ke ka zo kai ma ka yi inda dole a saurare ka. Kai koke, ɗauka ka kai ma hukuma, ɗauka ka kai ma kaza, amma ba mafita ba ne kawai ka ce ka ɗau makami tsakaninka da al'umma, kawai sai dai kisa sai wannan. Ko dabbobi kake ma wannan, Allah ba zai barka ba. Yau da gobe, yau da gobe, Allah ba zai bar wannan ɓarnan ya wanzu a cikin al'umma ba. To don haka muna kira ga waɗannan masu makamai irin wannan a hannu su tuna da tarihin Annabi Muhammad, yanda ya samu matasa da makami a hannu. Manzon Allah ya karɓa makamin, ya sanya matasa suka ije makamin, ya ɗora littafai a hannunsu, ga ɗora musu Alƙur'ani, suka zamo da makamin ne da tuni duniya ta kai su jujin tarihi. Amma tun da littafi manzo Allah ya ɗora musu a hannu, sai da ya zama na waɗannan al'umman an rubuta, tarihi ya rubuta su a goshin shi, inda ba zai taɓa mantawa. To ya kamata duk Allah wa'innan bayin Allah su duba girman Allah, su bar al'umma su zauna lafiya, su dawo su tuba ya zuwa ga Allah. Allah zai iya karɓar tubansu. Wannan shine abin da muke gani ya fi mu duba wannan janibin.
Akan makallahu, duba da yanayin da muke ciki, wato yanayin da laifuffuka suka yi yawa akan makallahu, musamman a cikin wannan shekara wadda muke ban kwana da ita, akan makallahu. Malam, shin akwai wasu ladubba ko kuma akwai buƙatun canje-canje na ayyukan mu, mu'amalan akan makallahu, tsakanin mu da Allah subhanahu wataala, sannan tsakanin mu da abokan mu'amalar na akan makallahu? Wataƙila idan muka dubi irin tsanani da kunci na rayuwa da muke da su, ga sanan mabambanta akan makallahu. To malam, Ko bai jawo mana hankali game da waɗannan abubuwa wanda da za mu aikata su Allah bai dubi mu da rahama mu samu sauƙi?
Na'am. Wannan abu ne wanda ya zamo sananne a addinin Musulunci. Duk wani tsanani da kunci da aka shiga, in aka koma ya zuwa ga Allah, Allah yana ba da mafita daban-daban. Don haka babu abin da yake gare mu, na farko dai mu kyautata alaƙar mu da Allah. Menene babban alaƙanka da Allah? Ka bauta ma Allah shi kaɗai, ka tara shi da komai. Sannan ka bauta mishi irin yadda ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da bautan Allah. Sannan abu na biyu, min ja babin mu'amala, al-mu'amala min ad-din, shi ma ka kyautata mu'amalanka da wani ɗan uwanka. Shin tsakaninka da iyayenka, ƴan uwanka, aminanka, kowa da kowa, ya zama na kowa yana maka kyakkyawan shaida, kana maka kyakkyawan laƙabi a addini, wanda an tabbatar ma cewa kai mutumin kirki ne. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne a rayuwa, kuma abu ne da zai samu ci gaba, al'ummar mu ta samu ɗaukaka, mu samu fiye da yadda kake zato na bunƙasan arziki a rayuwa. Amma matukan ya zama na alaƙar mu da Allah ba da kyau, alaƙar mu da ƴan uwanmu ba su da kyau, to wannan yana haifar da mummunan makoma ga al'umma, kowace iri ne wannan al'umma. Don haka gaskiya muna buƙatar jaddada imaninmu da Allah da kuma sabunta mu'amalanmu tsakaninmu da alaƙarmu da Allah da mu'amalanmu da bayin Allah.
Kenan ayyukan da za mu shiga da shi, mu maraba da wannan shekara da za mu shiga kan
Ƙwarai kuwa, ayyukan da za mu shiga da shi, mu yawaita tuba, mu yawaita tuba ya zuwa ga Allah. Allah zai ɗauke mana damuwa. Sannan kuma mu yawaita salati ga Annabi Muhammad, la ilaha illallah, zikirori iri-iri, karatun Alƙur'ani, tashi cikin dare a yi addu'a. Allah zai ɗauke mana wannan damuwa. Wata rana wani mutum ya taɓa zuwa wajen babban malami Hassan al-Basri, Allah ya ƙara masa yarda. Sai wannan ya zo ya ce, "Akarmakallah, mu abin da ke damun matsalar mu na noma ne, noma baya yiwuwa, baya albarka, ba ma samu." Ya ce, "To naji." Wannan ya zo ya ce, "Ya algafsu malam, mu kuma muna neman haihuwa ne, matan mu ba sa haihuwa, suna da matsaloli na haihuwa kaza." Ya ce, "Naji." Wannan kuma ya zo ya ce, "An akarmakallah, mu kuma abin da ke damun mu rashin kuɗi ne da shauransu duk." Ya ce, "Naji duka. Akwai mafita a Ƙur'ani?" Ya ce, "Ƙwarai. Ai duka mafitan ku a Ƙur'ani, bar ku ji, ku je ku yi ta istighfari." Ya ce, ya zaka ji dukkan kowa matsalan shi daban, ka bashi mafita ɗaya? Ce a Ƙur'ani ya ce, "Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Ku yi nemi gafara Ubangiji mai in kun yi fa yursilis sama'a alaikum midrara. Kaga matsalan gona ta tashi.
Ta tashi malam.
Wa yumdidukum bi amwalin. Matan da ba su haihuwa, masu fama da infection da wane ne, za a ɗauki su rinka haihuwa. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sannan zai buɗa muku hanyar samun noman ku da wane ne, kaga arziki da bunƙasa ta komi da mene. Istighfari da komawa zuwa ga Allah. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, "Ya ayyuhan nas, tubu ila Allah, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra." Manzo Allah yake cewa, ku mutane, ku yawaita tuba zuwa ga Allah. Ni kaina da kuka gani nikan tuba sau 100.
Ko malam bai laifi, an ce aikin shiga
baya yi. Liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Amma dai ya kwadaitar, ya koya. To kai da kake budun budun, ta ina ta zo? Za ka ga wani ma dai bai ma san ma ai bayani ta ina wannan kuɗin suka zo. To kaga wannan kai kana buƙatar istighfari dubbanni ma kenan. To dan haka ya kamata mu yawaita istighfari, mu sanya ƙasar mu a addu'a, mu sanya shugabannin mu a addu'a. Ga zaɓe nan na dankarowa.
Ga zaɓe na zuwa Malam.
Yana daga cikin hikiman da za mu fahimta na wannan hijira, bayan Allah, mu fita ba ji ba gani mu je mu karɓa katin zaɓen mu. Ya zo sauran kiris, mu je mu karɓa. Yana daga cikin wayewa da sanin mu a ɗan musulunci, fita ka kaɗa zaɓe. Kuma daƙiƙanci ne da koma baya da rashin hikima ka ce wai ba za ka yi zaɓe ba dan ka samu matsala. La, ka ci gaba da wannan ne za ka iya samar da mafita. Amma ba ka iya tankatawa ka je ka ce kawai ka kama hannu haka, ka ce kuma wai kai kana son Allah ya maka, domin dai Allah ba zai saukar maka da mala'iku ne su zo su kaɗa zaɓe ba a matsayinsu na 'yan Najeriya. 'Yan adam ne 'yan uwanka.
To malam, wataƙila shi ya ce kuma kila duka wanda suke tsaya takara bai da kawai shi bai mishi ba zai
To ai duk da haka ai ba su za ka yi ma ba, ka duba ƙasan ne. Akwai abin da malaman usuli suke ce mishi a addini irtikab akhaffi dararai.
Wannan na da matsala, amma gumma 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 wannan baki baki, to sai kai baki bakin. Shine irtikabi akhaffi dararain. Amma kawai ka zo ka ce kai ma al'umma kuɗin goro ba daidai ba ne.
Kenan ba
Domin in ka ga in kai ma al'umma kuɗin goro, shi ma ba mutumin kirki ba. Baya yiwuwa.
Ba Kyakkyawan zato.
Baya yi. Don haka ya kamata kai ma kai wannan. Don haka ba hikima akan yankewa. Kuma ya kamata mu fahimci wani abu, Malam Abu Nusaiba, da yawa al'umman kudanci suna aibanta mu, ana ce mana yawa ne kawai, ne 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 ne, amma ba ma iya control.
Akan
Don Allah, me ya kamata? Alƙur'ani na ce mana, ya ku al'umman mu, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribat al-khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Ku yi tattali, ko dai ne mastata'tum min quwwatin aw min ribat, ko dai ya zama kuna da power. To in ba mu da power da kayan yaƙi, me muke da shi?
Babu.
Yawa. Yawan shi ma power ne. Mu yi rugunduman ƙuri'u wanda duk wanda aka ɗaga a ce mutum jiha kaza ta al'ummar musulmi ta yi ruwan ƙuri'u miliyan kaza. Irin yadda jihar Kano suka yi a 2015, a ce shi ma jihar Kaduna haka za mu yi da shauransu. Musamman mu da muke da matsalolin tsaro ɗin nan da ya addabe mu, mu duba wane ne mai ɗan dama dama mu yi masa, wallahi Allah zai ba mu mafita. Amma yankewan mu da kin zuwa karɓar katin zaɓe kuskure ne, ƙara rusa al'umma ne da rusa yankin da lalata jihohinmu. Mu fita mu karɓa domin mu yi me mu yi amfani da shi, mu zaɓa, mu yi amfani da wannan irtikabu a hafi dararain, mu ɗan zaɓa gwamma gwamma a bisa wancan. Shi waɗannan ɗin wanda muka yi ma, mu tasa su da addu'a da roƙon Allah, Allah zai ba mu mafita daga nan. Insha Allah.
To, akramakallahu, watakila mai tambaya zai tambaya.
Na'am.
Gashi yau muna 30 ga wata, gobe za mu tashi 1 ga watan sabon shekara na musulunci. Shi malam, akwai wani wato kamar ibada ne ko na abu Wata na wanda za a tarbi wannan ko a ce mata maraba misali.
Na sabuwar shekara? To.
Addini ya tanadar da wannan.
Na maganan ibadu na sabuwar shekara na musamman, gaskiya galiban malamai suna cewa babu wani abin da ya inganta cewa manzon Allah yana keɓe wannan dare da wani ibada na daban. Sai dai tun daga ranar Juma'a muke, akwai ibadu da dama wanda Allah ya shar'anta mana dama. Yawan salati ga Annabi, karanta Suratul Kahfi da shauran irin wannan. Sai mutum ya sanya su daga cikin ibadun wannan dare da niyyar Allah ya samu wayi gare mu shiga cikin sabuwar shekara ta musulunci lafiya. Mu gane. Kuma yana da kyau don Allah al'ummar musulmi mu rinka ɗan faɗakar da 'ya'yanmu mun shiga sabon shekarar musulunci. Ba 'ya'yanka ya zama ba su iya komi ba, sun haddace January zuwa Disamba kamar yadda suka haddace sunayensu.
Haka malam.
Amma da za a tambaye ka kai kanka watannin musulunci, sai ka ji na to nakan dai ji ana cewa. To yanzu dan Allah ya ce ina za su
Malam, ba 'ya'yan ba, mu kanmu mun iya.
Shine abin da ke faruwa. Shine abin da ke faruwa.
Sosai sosai sosai.
To don Allah gaskiya wannan ba wayewa bane. Duk wayewanka, idan ya zama na baka da wayewa a addininka, to wallahi kai you are zero behind the decimal point. Baka da wani amfani. To ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara wannan, mu dage akan haka. Allah ya datar da mu.
Amin ya hayyu ya qayyum. To anan kafin mu naɗa tabarmin shirin, ya kamata mu ƙara ba da namban waya. Muna da kamar namba ɗaya, minti kamar 2 zuwa 1 zuwa 2. Namban namu ita ne 08179945490, wato 08179945490. To akramakallah, malam, ko akwai bankwanan da zai mana a cikin shekara?
To bankwanan da muke yi, A gaskiya a wannan shekara ta yi mun gode ma Allah.
Na'am, akramakallah.
Amma al'ummar ƙasar Hausa da yankin Arewa mun samu jarrabawa iri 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 iri, wanda in aka dinga lissafowa damuwa zai sa kama ba za ka iya gamawa ba. To muna roƙon Allah ya sanya wannan ya zama kafara gare mu ga al'ummarmu.
Amin malam.
Muna roƙon Allah ya sanya wannan sabuwar shekara da za mu shiga ya zama shekara ce ta farin ciki da annashuwa da ɗaukewan damuwa da kuma tabbatan arziki da bunƙasan shi da albarkar noma da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya da ɓaɓɓagowar tattalin arzikinmu.
Amin malam.
Muna kuma yin tawassuli da ibadun da muka yi a wannan shekarar. Allah, mun roƙe ka saboda wannan ibadu da muka yi maka da tsarkinka da zatinka, Allah, mun bar jam'iyya, mun bar ɗan takara, mun taho ya zuwa gare ka. Allah, kai mana zaɓin alkhairi ga shugabanni.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah, tun daga kansila har shugabanni, Allah ka zaɓa mana alkhairi.
Amin
Ka zaɓa mana wanda za su amfanar da ƙasa da al'umman ƙasar mu gaba ɗaya. Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Wannan shine babban abin da ya kamata mu tasa.
Na'am. To alhamdulillah, ina ganin ya kamata mu ja tabarmin shirin mu rufe a kasancewar yanayin lokaci, tare da fatan za mu haɗu a wato sati mai zuwa insha Allah a daidai wannan lokaci. A nan muke godiya ga Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma muke godiya da wannan gidan talabijin namu, wato tashar NTA Zaria, tasha mai albarka, da kuma wato ainihin malamin namu Malam Ibrahim Kusfa, Chief Imam na wato masallacin Juma'a na Albabello, kuma principal na makarantar Albabello, da kuma wato abokin tafiyar nashi Malam Salim Ibrahim.
Malam Salim. Ibrahim.
Muna godiya ƙwarai matuƙa, ta da fatan za mu haɗu bisa yadda aka saba, malam, domin zuwa bamu wato gudunmawa a cikin wannan zaure namu.
Insha Allah.
Ni Salisu Nuhu Abu Nusaiba nake rufe shirin da cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.